Nasara ne.
Taurari, taurari,
Tauraron nasara ne.
Taurarin nasara ne.
Taurarin nasara ne.
Shiri na ilmantarwa,
Taurarin nasara ne.
Faɗakarwa, tacewa, Kai har da nishaɗantarwa.
Taurarin nasara ne. Taurarin nasara ne.
Kun nutsu ku yi saurarawa, Ana yi da gabatarwa.
Taurarin nasara ne. Taurarin nasara ne.
Taurarin nasara ne.
Taurarin nasara ne.
An yi shi don mawaƙa, Wanda suke rerawa, Har ma masu rubutawa, Masu kiɗa da haɗawa, Domin ai tantancewa, Menene ya fi dacewa, Kuskure ai gyarawa,
Taurarin nasara ne. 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 Taurarin nasara ne.
A baje ai tsafewa, Da bajinta a yabawa, Ƙarfin gwiwa ƙarawa, Duka a cikin nasara ne.
Taurarin nasara ne. Taurarin nasara ne. Taurarin nasara ne. Taurarin nasara ne.
Tarihin farawa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Taurarin Nasara. Shiri ne wanda yake zuwa muku akan tashar Nasara Rediyo Amanar Talaka, mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 98.5 a zangon FM. Shiri ne wanda ni Fatima Usaini Emita zan gabatar tare da abokin aiki
Abubakar Sani.
Kamar da yadda kuka sani masu sauraro, shirin Taurarin Nasara shiri ne wanda yake gayyato muku mawaƙa, masu rerawa, masu ba da umarni, har ma masu kiɗa a cikin harkan waƙa ko in ce sana'ar waƙa.
Duk dai wani nau'i dai da yake cikin harkar waƙa ba.
Na cikin waƙa.
To yau wa muka ɗauko?
Gaskiya. Gaskiya. Kafin dai mu shiga cikin shirin, bari mu ɗau waƙa ɗaya mu sa domin ya
Ta zama mabuɗin kunne ba, daga bisani sai mu gabatar da shi baƙon namu, sai kuma mu shiga cikin shirin.
Baƙon da ya shigo.
AB Music Studio.
Na yi godiya na ƙara, soyayya ce, ita ce take sa mai ƙarfi ya maraice, ya ta damuwa har wata rana ma ya ɗaiɗaice. To amma ku sani ita soyayya dabara ce, ita ke sa kuka kullum an ta yawan zance, sai ta haɗin rigima har komai ya lalace. Masoyi cikin damuwa yana tafiya a sakan kan.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Ta da hayaniya mai ɗauke duk wata dariya, ya sanya kuka gaba ɗaya. Alƙali mai sasanci ko har an saɓawa, ko rikici da cikin gida shi ke daidaitawa.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Na gano wani sirrin soyayya, zan tona muku sirrin soyayya. Kyakkyawa ce da ka gane ta da alkunya, amma da ta so rigima sai ta rikice ta zama kaya. Idan soyayya ta yi kulli rikici ke ɓarkewa, ai ta rigima ai ta rikici har a ga alƙali. Mai sasanci na shi dole a warware kulli, da ya gano mara gaskiya ya sawa ido kwalli. Ai ta shari'a ai ta shari'a har a tono.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Amma babu mai sasanci, su ɗin ne rigimar amma suna son sassauci. A ƙarshe za a rabu kowa zuciya ta yi ɗaci. Washe gari su
To barkanmu da dawowa. Amma Abubakar, baka ganin kamar mu ba masu sauraro satar amsan baƙon da ya shigo cikin zauren?
Ai fa, ai fa, to dai ba za ni dai ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba.
Gaskiya.
To babban baƙo, barka da shigowa cikin shirin Taurarin Nasara.
To barkanmu dai.
To bisa al'adar shirin za ka yi sallama da masu saurare, sannan ka gabatar da sunanka. Tarihi ma an saba wa na, to daga bisani kuma mun ji wani tsaraba ko in ce wata tsaraba, amma dai bayani zai biyo daga baya.
A ɗan taƙaice.
Na.
To assalamu alaikum masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani kuka saba ji, sunana Abdul Diwan.
Masha Allah. To wannan waƙa, Malam Abdul, ga ta dai sabuwa ce kamar.
Na'am.
Dan ni dai ban taɓa jin ta ba. Ko ke kin taɓa ji?
Gaskiya ni ma ban A'a, ban taɓa ji ba.
Me sirrin wannan waƙa, me take tafe da shi?
Eh to gaskiya a cikin waƙar akwai abubuwa da dama sun kai kala uku.
Kala uku. To sai mu bi su ɗaya bayan ɗaya.
Ɗaya bayan ɗaya.
Misali na ɗaya, na biyu, na uku. Me na ɗayan?
Eh, na ɗaya, abin da yake ƙunshe da abu na ɗaya shine soyayya ce. Soyayya ce ake fara faɗi a ce na yi godiya na ƙara sai a ce soyayya ce. To amma abin da zai biyo baya a na biyu ba soyayyar ba ce ba. Shin ya take kasancewa ma in an fara soyayyar?
Ta.
Yanda ake gina ta, sannan yanda ake samun matsala a cikinta, sannan yanda abubuwa suke dai kunno kai tsakanin masoyin ne ko masoyiyar ne dai duka.
Wataƙila kuma har da yanda ma za a gyara in an samu.
Har da yanda za a gyara. Gyaran shine a gaba.
Masha Allah. To.
Shi gyaran yana kasancewa ne, ka san dai soyayya akwai zaman lafiya farko.
Gaskiya ne.
Gaba kuma in an yi aure fahimtar juna wata kan ɗan ragu saboda yanayin rayuwar da ake yi a baya daban ta kuma aure daban. So wasu sukan kasa jure wannan a ɗan fara samun matsala.
Kusan kuma lokaci ne wato duk abin da yake faruwa yanzu kenan.
Yake faruwa gaskiya.
Za ka ga an yi aure bayan shekaru, kai ni na ga auren ma da Na ga auren kwana biyu.
Ba kaiwa shekara.
A kwana ana kai ta ɗaya biyu auren ya rabu.
An fara samun matsala.
To duka yana faruwa irin wannan soyayya ta waje daban take, haka ta gida ma daban take. To duk lokacin da za a shiga gida iyaye zaka ji suna cewa a yi haƙuri.
A yi haƙuri.
To shine abu na farko saboda soyayyar waje fa ba ita bace za a yi a cikin gida.
Ai baka sani ba, wani abokinmu ne. Duk inda ya zauna aka ce to fa ai ta haƙuri. Ya je gaban iyayenta aka ce ai ta fa haƙuri. Ya je gaban iyayensa aka ce ai ta fa haƙuri. Ya je gaban abokanansa aka ya ce kai shi ya haka ne ya aure saboda ya ji daɗin rayuwarsa ana ta cewa haƙuri me ake nufi?
Ana ta bashi haƙuri.
Ya ce sai daga baya ya gano me ake nufi da ai ta haƙuri.
To gaba ɗaya haka abin yake. Yanda waƙa abin da waƙa ta ƙunsa shine wannan soyayya daga farko take sannan tsakiya kuma wannan haƙurin ne. To wasu sukan kasa jure wannan haƙurin, za ka ga ana cewa a rabu a rabu. To bayan kuma an rabu soyayya tana dawowa. Za ka ga tsakanin cikinsu ko macen ko namijin, in ma macen ke da laifi za ka ga ita ke kiran waya. Kaza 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 kuma babu halin sasanci a wannan lokacin.
Ai bari ka ji.
Kuma suna haɗuwa a bayan fili, suna haɗuwa a bayan fage amma ba wanda ya sani.
To yanzu dan Allah idan ka kalli wannan, menene amfanin rabuwar?
Babu.
Rabuwar ta yi amfani kenan?
Gaskiya.
Gaskiya ba.
Rabuwa ba ta yi amfani ba kenan. Domin misali an kasa jure, an jure rayuwa kafin a yi aure.
A waje.
An yi aure. Sannan an samu kai kuma an kasa jure haƙurin zamantakewa. An rabu. Sannan an rabu kuma an koma ana wai gina wata soyayya a bayan rayuwar aure.
Ana gina wata soyayya A bayan rayuwar aure.
Me ribar wannan soyayya?
Babu riba a ciki sai shashanci da lalacewa takaici da dana sani.
Da takaici da dana sani. Da na sanin nan mutum nawa zai shafa misali?
Ya shafi dangi gaba ɗaya kuma ya shafi duk wani wanda yake da alaƙa da wannan.
Ba wai ita da shi ba.
Ba ita da shi ba.
Ya shafi iyayenta, ya shafi iyayensa, ya shafi maƙotansa, ya shafi maƙotansa, ya shafi ƙannanta, ya shafi ƙannansa, ya shafi yayyanta, haka dai duka dai.
Iyayenta, duka Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ballantana kuma a ce ta kai ga samun 'ya'ya.
To wannan shine abin takaici. Wa zai riƙe su?
Ya tarbiyyar ma zai kasance in ka bar gidan?
Abdul, Wato wannan tunanin da kai ko a koda yaushe ina so na ga mawaƙanmu suna ta irin wannan tunani. Wato da yawa ana gina soyayya ne a waƙa amma ba a gina yanda za a warware matsalar cikinta a waƙa.
In ta faru, ƙwarai kuwa.
In ta faru. To abin da na fuskanta, wannan waƙar taka ta gina soyayya sannan take warware matsalar.
Shi yasa aka samu waƙar alƙali ai shi yasa aka sunan waƙar, shi sunan waƙoƙin ma alƙalin ai ɗaya, biyu, uku ne.
Alƙalai ne.
Wannan ita ce muka fara kawowa Saboda mu bayyana wa da mutane cewar duka sauran ma suna tafe insha Allah.
Na ɗaya.
To yanzu misali an shiga cikin rigingimu na warware matsala. Misali ai ka tunda soyayya gina ta mai sauƙi ne.
Gina ta mai sauƙi.
Amma warware yanda gyara yanda za a riƙe ta, maintaining ɗinta shine babbar matsala.
Shine. Shine tashin hankali.
A cikin wannan waƙa waɗanne irin kalamai kai don ka warware fitinonin cikin wannan zamantakewar soyayya?
Na'am, to daga farko ko kuma in ce yanzu za mu ɗauki tsakiya.
To.
Tsakiyar waƙar abin da muka yi bayani a kan shi shine mun yi bayani yanda cewa za a fahimci fa idan matsalar ta faru da kan kuma za ku iya warware ta ba sai an kai ta wani guri ba.
Ta yaya misali?
To amma Eh, za ku iya warware matsalar in dai har za ku ƙi tunawa da waccan soyayyar da kuka yi a baya. To za ku iya gyara wannan mata ku ta cikin gidan ba sai an je wani guri ba.
Ba kowa sai ya shiga ba.
Ba sai kowa sai ya shiga.
Ta yaya?
Misali.
To abu na farko dai shine abin da ake dubawa. Na farko za a ce fahimtar juna ita ce mafi ƙaranci a halin yanzu da muke ciki. Mafi yawancin rabuwar ma fahimtar ce da ba a ta yi ƙaranci.
Samu.
Yanzu mu ɗauki wasu abubuwa ɓangaren fahimtar juna. Wato dole akwai wasu diraku da za a kafa wanda wannan turakun su ne fahimtar juna. A fahimtar ka, tunda kai ka gina wannan waƙa, waɗannan turakun waɗanne da wanne ka haɗo suka zama fahimtar juna, ya za a fahimci juna?
To turke na ɗaya shine gaskiya. Duk abin da zai faru, kar ka yi matarka ƙarya. Ko budurwarka kar ka yi mata ƙarya.
Gaskiya ne wannan, Kar ka yi mata ƙarya.
Gaskiya.
Ka gaya mata gaskiyar abin da ya faru.
Raini take sawa ma ƙarya.
To idan kana gaya mata gaskiya, ko da ka mata ƙarya ma a wata rana ba ta ɗauke ta a matsayin ƙarya ba. Kuma akwai ƙaryar da ake yi don gyara zamantakewa. Wannan ma ba ta, wannan ba ta da matsala.
Wannan ba ta da matsala. Wasu malamai sun ce ba laifi ba ne dan ka ɗan tsula ta.
Ba laifi ba ne, yauwa, dan ka ɗan yi ƙarya kaɗan saboda a fahimce ka, a gane ina ka dosa. Yauwa, wannan turke na ɗaya shine gaskiya.
Na ɗaya kenan gaskiya.
Gaskiya.
Na'am.
Eh, sannan turke na biyu kuma, ita mace duk inda take tana son kulawa.
Gaskiya.
Gaskiya ne wannan.
So ko da a ce wata ko ba ta samun irin wani abin duniya da wai, amma kulawa tana riƙe mace a cikin zaman gidan aurenta.
Tabbas.
Yanzu in ka kalli ƙarƙashin kulawa akwai yabawa, akwai godewa, duk kulawa ce.
Ko budurwa.
Abin da ake nufi in mace ta yi abinci ka ce yayi daɗi.
Ka ce ka gode, in ta yi kwalliya ka ce ka yaba, in ta sa kaya ko da kayan
Ka yaba.
Kaga duk wannan yana
duk ƙanƙantar duk rashin tsadarsu ka ce ta yi kyau.
In ta sa turare ka ce kai ƙanshin nan, turaren nan ya mun ƙanshi mai daɗi.
Ka ce kai. To amma mafi yawancin matsalar da muke samu yanzu a turke na uku da zan kai ka yanzu misali, mun faɗi gaskiya, mun ce kulawa. To ka san akwai abin da yake ƙara riƙe shi masoyi.
To.
Idan a ce matarka ta iya girki, ka gane wannan girki da kake gani, duk wani kalan abinci, ka san mun mutanen mu makwaɗaita ne. Akwai kwaɗayi.
Gaskiya ne.
Idan a ce ka san salon girki ma yana tsaye, yana riƙe, yana jan hankalin mutum sosai. So gaskiya turken ya wuce uku, suna da yawa. Amma dai wa'annan main abubuwa ne wanda suke da muhimmanci a zamantakewa.
Guda uku.
Amma misali yanzu bari in juya kanki Fatima, ke mace ce kuma matar aure. Duk waɗannan abubuwan da ya gindayo A matsayinki na mace, idan misali kina ganin haka ne in kika same su wannan zai riƙe miki aure?
Da ya faɗi. Tabbas haka yake wallahi.
Haka yake.
Haka ne ma.
Da kulawa.
Eh.
Da menene ɗin?
Da yabawa in mace ta yi abu ka yaba.
Da gaskiya.
Da kuma girki in ta yi girki ka ce in ma kwalliya ta yi komai ƙanƙantan kayan da ta sa ko dai bai da ko da bai da tsada Yauwa ko kwalliya ai gaskiya ne ma maganar da Abdul ya faɗi.
Ko da bai da tsada. Yanzu in kika samu wannan za a zauna lafiya.
Tabbas.
Za a zauna lafiya da ke.
Gaskiya.
In dai kika samu wannan.
Wallahi za a zauna lafiya ko ba ma ni kaɗai ba duk mata ma ai.
Duk mace. To amma kuma in dawo kanka Abdul. Misali yanzu ai shi girki kamar daga mai gida ne, in girki yayi daɗi kai ne, domin ba yanda za a yi ka kawo waken miya ka ce kana so ka ji ɗanɗanon nama a ciki, ba zai yiwu ba.
Eh to abin da ke faruwa ni dai sanin da na yi lokacin muna yara iyayenmu, ina ganin yadda ake, akwai wasu ma za ga babu irin abin kaɗa na miya ma a cikin gida, amma akwai iccensa. A jikin iccen za a ɗebo wannan abin da za a kaɗa a miyan kuma a haka a ji daɗin shi tamkar an sa nama.
Tabbas.
Yauwa to duk irin wannan abu ni na amfani da su ne. Kuma ba a zamanantar da miya ba ma sosai kamar irin wannan lokacin.
Tabbas.
To kaga yanzu za ga wasu duk yanda za a yi ko yaya sai an samu nama ko na 200 ne, amma kuma za ka ji mai ba ta daɗi.
Au.
So me yasa? To amma ga wancan karan kuma da ake tsinko ganyen a cikin gida yake a zo a kaɗa miya ta yi daɗi kamar da nama. So akwai abubuwa da dama da suke kawo matsaltsalu a cikin soyayya da zamantakewar rayuwa haka.
Gaskiya ne.
Wannan mun ɗauki maudu'i na biyu ne a cikin waƙan.
Haka.
So shi kuma na uku da ke da ya zo ƙarshe ƙarshe a cikin waƙan yana magana ne akan wasu ma rikicin rigimar ma in ta kai rigima za ga har kotu ake shiga. Kuma akwai soyayya
Rigima mata da miji akwai soyayya.
A baya.
Akwai soyayya a baya fa.
A tafi kotu.
Amma Ga ta can a nan, ka san a kotu akwai ɗan wannan inda mutane suke tsayawa ɗin nan. Ga ta a can gashi ana ma ko kallon junansu ba sa iya yi.
Kuma ana son juna.
Eh, kuma ana son juna.
Amma ni a tunanina wato duk irin wannan shari'ar alƙali ka kula sosai idan ya kalle ta, in dai irin wannan ce za ka ga ƙoƙarin sulhu yake.
Indai na aure ne.
Ƙoƙarin sulhu yake.
Ba ƙoƙarin domin a yanayi ai in dai ka ga an juya baya ma kowa na cin magani to ana son juna.
To a cikin waƙar akwai inda muke cewa ka san idan alƙali ya gano waye mara gaskiya a ciki. To fa yakan shafa wa idonsa kwalli.
Musamman ya gano mara gaskiyan bai da mutunci.
Musamman ya gano mara gaskiyan bai da mutunci. To duk yanda shi kuma mara gaskiyan yake so a daidaita, alƙalin ba zai ba da dama a daidaita ba sai ya gane kuskurensa.
Tukuna. Sai ya gane kuransa.
Tabbas.
So duka alƙalin dai ta ƙunshi abubuwa da dama don warwarewar waƙar sai wanda suke cikin irin matsalar. Kuma ni ma akwai matsalar da na kalla ya sa ni wannan waƙar, kuma matsalar tana kusa da ni irin wannan abubuwan ina ganin yadda suke rayuwarsu. Yau za a kawo min ƙara ana koke-koke washe gari kuma sai in ga su tare. Na ce to irin wannan alƙalancin idan ka ci gaba da yin shi za ka ji kunya. Saboda idan ka biye wannan ɓangaren, wannan ɓangaren da ya ce naka ne, shi ma wannan ɓangaren naka ne. To ya za ka yi ka ba wani rashin gaskiya?
Ka ba da rashin
In ka ba da rashin gaskiya gobe za ta gaya mai fa. Haka shi ma soyayya. Akwai abokinmu shi ma still haka ta faru da shi. Ko me ka gaya mishi irin ya kamata ka dinga rage kaza kaza sai ya gaya mata. Ita kuma za ta zo ta dinga ganin ka wani iri ka zama munafiki.
Gaskiya.
So ka ga gwamma ka yi alƙalancin ya zama in za ka yi alƙalancin a ce gashi ga ita. Ke me yake miki, kai me kake mata? Haka a sasanta su.
Amma kuma sau tari iyayenmu kaga aka ce abin da babba ya hango yaro ko ya taka tsauni ba zai hango shi ba. Sau tari kuma in za su yi wannan sulhun ba su fiye son haɗa mutum biyu ba tsakanin mata da miji a wannan dan kar a samu cacar baki.
A wannan Cacar baki. Eh, to gaskiya mafi yawanci cacar baki tana faruwa ne daga irin tarbiyyar da aka ba wa yara. Idan yarinya tana da tarbiyya ko shi mijin yana da tarbiyya za ka ga ba za su yi cacar baki a gaban iyayensu ba.
A gaban iyayensu ba gaskiya ne.
Saboda iyaye ne akwai kunya tsakaninsu.
Akwai kunya.
Yauwa. So ko me aka ce masu umarni za su karɓa. Ba wai ra'ayinsu ba.
Gaskiya ne.
Shi ne.
To sau tari wani lokacin za ka ga kai mawaƙi ne na soyayya kuma mai faɗakarwa. Gaskiya na daɗe ban ji mawaƙi da wato ya kalli irin waɗannan matsaloli ba. Sau tari wannan shirin mukan ta zungurar mawaƙan cewa su dinga duba matsalolin da al'umma suke ciki, su dinga waƙoƙinsu a kan irin wannan matsalolin. Za ka ga wani lokacin sai dai kawai a taru a ce kawai wato a ɗaure gyambo da menene a ciki kawai da ƙura a ciki kawai ku yi haƙuri, kai ma yi haƙuri, ku kuma tattara.
Da ƙura ko? A tashi a tafi.
Me illar haka? Ku je ku yi haƙuri, me illar haka?
Eh, gaskiya akwai illa tunda ba a tsaya aka fahimci menene asalin yake kawo A maganin abun ba.
A maganin abun.
In aka san matsalar to dole a gurin ka san shi wanda ba ya ma adalci ba yana so a ji ko yaya A bashi, a fahimce shi, a gane fa cewar shi fa ba a mashi adalci.
Ko yaya ne a ce a bashi gaskiyarsa.
To amma irin wannan gaskiya an ɗan fi yin shi a ƙauyukan ba a cika yin shi a wannan a nan irin yadda ake rayuwa yanzu ana tsayawa a fahimci me matsalar yarinya musamman iyayen yanzu.
Gaskiya.
Ka san iyayen yanzu da son 'ya'ya. So in an ma yarinyar ki ba daidai ba dole za ki fahimce ta.
To ai ɓangaren miji ma ana samun
Eh, ana samu, eh, ana samu sosai amma gaskiya dai like kamar irin wannan matsala in ta faru an ɗan warware ta ana haka haka amma kamar ta can wajajen mu ƙauyawa haka inda ake aure za ka ga kawai mutum ma Eh, wajajen mu za ka ga ma wasu ma ba a wani ma baya nan za a masa auren.
Wajen mu kenan. To fa.
To amma haka za ta yi haƙuri da shi duk abin da zai mata.
Tabbas.
Amma kana ganin a wannan ƙarnin ana irin wannan kuwa?
Gaskiya ana ɗan yi sama sama.
Yanzu amma za ka karɓa?
Ni ai ka ga ba ƙauye nake ba yanzu.
A misali wai da za a ce za a fi ƙarfin ka a yi maka.
Eh, zan yi haƙuri.
A wannan anya ko wannan amsa ya
Eh, ko da nake mawaƙi zan karɓa mana. Ai yanzu ana ganin kamar mawaƙi ya fi kowa 'yan mata.
Yanzu misali ni yanzu misali Abdul, ni ai ni wanka ne.
Eh, ƙwarai
Abubakar sa kuma wato shi ƙani yana jin maganar yaya.
Eh, gaskiya.
Yanzu in na zo ne maka wannan ture ɗin ne maka ƙudindina na hankaɗo maka za ka karɓa a haka?
Wallahi tashi kawai zan yi ƙiyamul laili Allah abin da ya fi alkhairi Allah ka zaɓa mun.
Gaskiya. To da kafin na san waye Abdul Diwan, idan na ji waƙan ka tunani na Umar M Sharif ne ya yi wannan waƙan. To ina son in sani me sirrin da muryanka idan kai waƙa ake irin na Umar M Sharif.
Na san ka sha amsa
Wallahi
Gaskiya.
waɗannan tambayoyi.
na sha amsa wannan tambayoyin to amma ni To, shi dai Umar oganmu ne, shi ya rene mu tsawon lokuta.
Masha Allah.
A gidansa ma ni a gidansa nake kwana.
Allah sarki.
Gidansa nake cin abinci. Ina kiɗa dai farko farko, amma duk wani abu da nake.
Makaɗi ne.
Eh, ni duk waƙa na
To da fuffuke biyu ka zo nan saboda haka in ta kama mu gangara ɓangaren kiɗa za mu gangara. Amma dai wato abin da ka ƙullo a cikin wani waƙar kafin ka ci gaba da tarihinka.
Wancan bayanin.
Eh, wancan bayanin dan sai ka ƙarasa shi domin in ka faɗi a wani guri wani bai taɓa ji ba sai yanzu kuma kaga ka fara faɗo alkhairan Umar, bai kamata a datse su ba, ya kamata ka dire.
Kuma
Amma dai in ta kama mu gangara ɓangaren kiɗa za mu gangara kuma za ka yi bayani a gurin. Bismillah.
To yanzu me ake so in ci gaba da shi? Akai alkhairan zan ci gaba da
Alkhairan ai daman ai
Ai idan mutum ya maka abu mai kyau dole ka faɗi.
Wato zo mu zauna ne zo mu saba.
Gashi ma alkhairi ne ma yasa irin muryan ku ɗaya a waƙa idan kana waƙa.
Eh, gaskiya.
Gaskiya ne.
To ka gani?
Kwano ɗaya muke cin abinci.
Gaskiya.
Irin wannan abubuwan sukan sa suna tabbatar da shaƙuwa tsakanin 'yan uwa haka. Ni ya ɗauke ni kamar ɗan uwansa, ni ma na ɗauke shi kamar ɗan uwana.
Masha Allah.
Bai san ni ba ya ɗauko ni. Ko a lokacin ina waƙa. Kuma still ina kwata ina yi irin muryar nashi, amma ni ba wai na je ina kwaikwayon muryarsa ba ne ba, kawai dai Eh, halitta ce ya ta Ubangiji.
Halitta ce. Ta zo ɗaya. Masha
Wanda ke kwaikwayon murya zaka ji shi daban yake. Ko yaya.
Za ka ga gaskiya yana ƙoƙarin murna ta sai ta yi irin wancan ɗin da
To amma duk yanda zan yi in canza.
Ai kar ka canza, a haka kake.
Na kasa.
A haka ma kake.
A haka kake. Kuma abin ya yi maka kyau gaskiyar magana.
Gaskiya.
Ni fan ɗinka ne sosai, bari in gaya ma gaskiya.
Ni ma ya fan ɗinka ne. Ai tun yana yaro.
To da ka ce kiɗa kake yi. Me ya ja hankalinka har ka shigo cikin waƙa?
Eh, ina kiɗa. No, a'a, ai waƙa nake. Before na fara kiɗa. Akwai wani ogana Hassan Crown ake ce mishi, shine farko.
Hassan dai namu?
Eh, Hassan shine farkon wanda ya fara ce min zo in koyi kiɗa. So a hannun Hassan na fara koyon yanda ake mixing, in mutum ya waƙa zai iya gyarawa, yanda ake recording kusan shekara 9 haka za a ce yanzu ko an daɗe. So a nan a wajen shi na koya, na fara koyon wannan abubuwan. Daga nan shi kuma sai ya tashi ya bamu. Dama shi baya zama. To ya tashi ya bamu sai muka koma Zaria. So daga Zaria wata rana kuma na dawo Funtuwa, Umar ya dawo.
Bazazzagi ne na?
A'a, ni ba Bazazzagi ba, ni ba Katsina ne.
To.
Amma dai asalin main family mu a Kano suke.
Masha Allah.
So akwai wata rana da Umar ya dawo daga Sokoto ya je biki, to a nan muka fara haɗuwa da shi. So ya zo ya ji waƙoƙi na.
Masha Allah.
Amma a first day mai gidan mu Baban Chinedu ne, dan shi ya fara camping ɗin mu a gurinsa da yake Funtuwa.
Ko tare da Umar kuke?
A wannan Umar M Lawan shi an kawo shi daga baya ne, shi dama makaɗi ne already.
Umar Lawal, M. Lawal.
So a nan ya zo ya same mu, muna yaran studio ne. Shi kuma ya iya kiɗa a lokacin, to muna shi ma na koyi kiɗa a hannunsa.
Masha Allah.
To then dai abubuwa mun bayan mun haɗu da Umar, so sai wata rana na kai ziyara da mun tafi da Baban Chinedu. Sai na je studio Umar, a to a lokacin da na je a rana muka yi waƙa da shi.
Masha Allah.
To kaman ka kai shekara nawa kana waƙan? Tunda na ga dai kana ta faɗin procedures, ka je nan ka je nan. Ka yi kamar shekara nawa?
Gaskiya Ni tun ina makaranta nake yin waƙa, ina rubutu. Amma bani da kuɗin da zan je in yi waƙa a studio.
A lokacin.
Eh, a lokacin.
Ka san student ana rayuwa ne sai a hankali.
To amma duk da haka a lokacin akwai abokaina wanda muke tari da su haka. Su ma suna son su yi music ɗin amma kuma ba su da talent ɗin irin nawa.
Masha Allah.
To sai suka haɗa mun kuɗin. Sai muka tafi da su studio. Da muka je studio lokacin ana aka ce muka da muka je sai aka ce ba mai kiɗa. To sai dai muka zauna kusan one week bana zuwa makaranta, ina studio. Ina so na yi waƙan, ban yi waƙan ba sai tun Juma'a da je sai wata Juma'a.
Sabida me ya faru a
So in aka zo aka sami mai kiɗa ya kiɗa, in na zo zan yi waƙan bana iya yi.
Me ya faru?
Mutane sun ɗan yawa haka, eh, ana kallo na.
Ana kallon ka.
Eh, kai kuma kallon ne ba ka so.
Kai kuma ga ka da kunya.
Eh, ni kuma bana jin daɗi. So and then haka dai a haka na zo ranar Juma'a ne wannan waƙar.
Kuma ma dama fa wato wani tsari da studios ɗinmu suke da shi. Za ka ga kana waƙa sai mutum ya zo gangan gangan ya buɗe shi kuma a dokar studio ma hatta
Yana buga ƙofa. Babu.
Bai kamata ba.
wayan nan ma ba a yadda ka shiga da ita ba.
Ba a yadda ka shiga da ita.
So kaga baya daga cikin tsari mutum yana waƙa ka zo ka zira mar ido kana kallon shi, ba daidai ba ne ba. Yanzu kafin mu ɗora a nan, wato waƙoƙin da ka yo misali guda uku, duka abin da waccan ta ƙunsa daban, abin da wannan ta ƙunsa daban, abin da waccan ta ƙunsa daban. To mu duba muhimmancin wannan waƙoƙin a cikin al'umma. Yanzu ka ga wannan da aka fara ta zame mana mabuɗin kunne, muka ɗan buɗe ta, na tabbata masu saurare Sun ƙaru da wasu abubuwa da yawa a ciki.
Ga ko ni ma na ƙaru.
Musamman na rayuwa. Alhamdulillah. To shi alhamdulillah, alhamdulillah. Wato ina ga bari mu ɗauko ɗaya ko ta biyu daga ciki.
A yanzu ba ta biyu a nan ciki saboda suna can ana aikin su ba gama ba.
Babu ta biyu.
Wannan dai ita ce na taho da ita, amma sauran duk masu rakiya ne haka da sauransu. Amma dai main waƙoƙin ta gaba wacce za ta zo, ita ma haka, ba irin wannan take ba. Amma ita yadda take tana bayani ne akan alƙali ne ni mai warware matsaloli. In an saɓa ina daidaitawa da sauransu da waye waye waye. To a ciki har mace tana yin magana.
A ciki.
Ta ce na ji ana maka laƙabi da alƙali kaza kaza kaza, tana tambaya ta, ina ba ta amsa.
A ciki.
So tambaya ce da amsa, tambaya ce da amsa.
Wato akwai hikima akwai hikima a cikin
Akwai abubuwa a ciki. Lokacin da na zo nake na sa ma EP ko in ce album ɗin Alƙali.
Ta.
To tunani na dinga yi, menene zan yi to? Ni na sa album, na sa Alƙali kuma na yi posting. To me zan yi?
Ya za a yi wannan sunan yabi wannan album?
Ya za a yi sunan Ya bi wannan album ɗin. Ni ta tunanin me zan yi a waƙoƙin. Na fara waƙoƙin, wata ma bata fi ɗango ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar na ajiye sai wata kusan 4. Ban san me zan ce ba, kawai na bar kaina.
Research kawai kake.
Kawai ina tunanin me zan yi. To amma dan da zan gama shi a tuwon rana. Yanda ka san an ce in zauna, ina zaunawa na gama wannan waƙar.
Da abin ya zo.
Da abin ya zo. A cikin wannan watan to sai da na yi wata ɗaya ina yin su kuma gaba ɗayan sai da na gama su kuma tsaya na saurara kuma aka yi judge aka yi muka samu mafita gaba ɗaya sun yi yanda
Yanzu ne maka albishir.
Na.
Ni kaina nan yanzu idan duk ran da Allah ya sa ka saki wannan album ɗin, to kana daga cikin wanda za ka ci kuɗi na, domin duk wata kafa da na san in ka kai wannan album ɗin za ka je ka kai shi don siyarwa, to lallai ni ma zan siya.
Gaskiya. To yanzu wannan waƙa Alƙalin ba ɗora shi a kafan yaɗa wannan ba kenan? Babu a Yanzu
Ai yanzu ma ake aikin
Yanzu ake aikin, ba mu gama ba, kawai dai yanzu muna son mu sanar da mai masu sauraro ne a matsayin jiran da suke dan mun yi tallan su akan su jira mu.
ake aikin.
To insha Allah ko a cikin watan nan ko a watan da zai kama, watan da aka haife ni, za a saki waƙoƙi insha Allah.
Ranar birthday ka kenan.
Ranar birthday ɗinka kenan.
Maybe a ce September 6 aka haife ni, an haife ni 6 ga watan September.
A to wannan album ɗin ya kamata kar ya wuce wannan ranar.
Gaskiya.
Ranar sa'a ce to.
Insha Allah za mu sake shi a 6 ga watan September ran da aka haife ni. In Allah ya yarda.
To yanzu bari mu je mu ɗauki daga cikin wasu waƙoƙin naka mu kuma ɗaukar wata.
Akwai Fahimta wanda mun yi kamar wannan mun yi ta da 'yan Sudan.
Ok, Fahimta ita kuma. Ka zo mana da ita.
Eh, tana ciki, sunanta Fahimta.
To bari mu je mu ɗan wasa a kunnuwanmu da ita, daga bisani sai mu dawo mu ɗora.
Na'am.
AB Music Studio.
Bravo Master.
Da za ki fahimci abin da ke a raina da ki bar ni ba.
Da za ka fahimci abin da ke a raina da baka bar ni ba. Abin da ke raina.
Da soyayya nake kwana, da soyayya nake tashi na, da soyayya nake tafiya na, da soyayya nake zuwa aiki na, da soyayya nake tuƙi na, da soyayya ake ta labari na, da soyayya ma waɗansu ke kira na, amma duk da hakan kin zuciya.
Nasara Rediyo, amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
To me yasa kai ma ka tafi ka bar ni a cikin damuwa, baka nema na ko ta waya, balle ka tambayan me yake faruwa. Ka yanke duk alaƙar da ke tsakaninmu, ka sa ina ta tunanin rabuwa. Kuka nake a koyaushe, masoyi na ya manta da ni.
Nasara Rediyo, amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Kina ji Kina kalla ina tabbatin ki mai sona, amma kina yi kamar ba kya jina, ba kya sauraron kalamaina. Masoyin ki ne ni dare rana, abin da za ya canza tsarina. Ni alƙiblata ta ce kaɗai, cikin waɗan mata bulaliya.
Nasara Rediyo amanar talaka.
Dan talaka.
Mita 98.5.
Zangon FM.
Ka ce da ni ba za ka ƙara ba, ka tai ka bar ni bayan zamba, sannan ba za ka sani kuka ba, ba za ka daina mun wasa ba. Ban san wani in ba kai ba, ko ni fushi ba za ya daɗe ba, kuma ko kaɗan ba zan rantse ba, in wasu sun ji za su raina ni.
Tabɗi.
Wannan kiɗan na ji daban salon shi ma ya zo.
Wato, ina zuwa. Ka je Sudan ne kwanan nan?
Abin da zan tambaye shi ka riga ni.
Ni ban taɓa zuwa Sudan ba, kawai dai ina son abubuwan sosai saboda suna da irin mawaƙa talented sosai wa'anda music ɗinsu ma yayi daban da na Sudan.
Mm. Mm. Sauran. Mm.
Wato akwai wata hikima da mawaƙi yake da ita.
Mm.
Ka ga dai wannan waƙa da Hausa kake yin ta.
Na'am.
Amma kiɗan irin na wani wata
Na wata ƙasa.
Mm.
nahiya ne.
Mm.
Na.
Ina ni a hasashe na ko kuma a tunanina ina ganin ko dan kiɗansu za su so su ji waƙar.
Gaskiya.
Dai dama suna sauraron mu sosai haka a can tunda suna jin Hausa.
Mm.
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 Wasunsu suna jin Hausa
Mm. Kuma akwai Hausawa ma.
Mm, akwai Hausawa a can.
kuma akwai Hausawan mu a can.
Mm.
Shi ne.
To menene hikimar wannan waƙa?
Eh to, ita hikimar wannan waƙar, na yi ta ne kaman, sau tari da yawa ka san akwai mutanen da sukan, kamar yanzu in ka je yankin Nijar haka,
Mm. Mm. Na'am.
Mm.
akwai wanda sukan tafi su bar matansu wasu su kai shekara da shekaru ba su dawo ba.
Mm. Su wansakalar da su kawai.
Eh, wata ma takan gaji haka ta bar gida ta koma
Mm.
Subhanallah.
wajen iyayenta da sauransu saboda ba abin da za a ci da dai akwai abubuwa dai da dama.
Mm. Mm.
So kamar irin ita wannan waƙar tana magana akan irin wannan abubuwan ne haka.
Mm.
Like, ya tafi ya bar ta ko waya babu kaza kaza da sauransu.
Mm. Mm.
Mm.
Kuma yana faruwa ɗin. Za ka
Yana faruwa.
Gaskiya.
ga mutum ya yi aure, wataƙila ma auren soyayya ne ba auren dole ba.
Mm.
Amma ya saka ƙafa ya tafi wata duniya, ya shekara 1, shekara
Ya ɓatta.
Shekara
2, shekara 3.
Mm. Uku.
Sannan ba aike.
Lokacin da na je Agadez, wani show taro haka.
Mm.
Mm.
Irin akwai irin mutane da suka zo haka to a cikinsu akwai matan aure haka da suka zo ganin muna gaisawa.
Mm.
So irin dai kamar mutane sun tattafi haka su ba su tafi ba.
Mm.
Mm.
Sai muke ce masu ya ku ba ku tafi ba, suka ce ai mazajen su basa nan. Na ce ku haka matan aure ne, suke cewa matan aure ne su amma da suka mazajen su suka tafi sukan shekara 4.
Mm.
Eh, shekara 4.
Ba su dawo ba.
Eh, na ce kai, na ce to kaga dole za a dinga samun matsala da irin wannan.
Dole a samu matsala.
Gaskiya.
Ce mazaje maza suna tafiya su bar gida da sauransu.
Mm.
Kaga kamar lokacin da aka yi waƙar Mahaifiya ne.
Mm.
Akwai wanda na samu saƙonninsu a waya wanda sanadiyar wannan irin kamar irin nuna masu darajar iyayen
Mm.
Iyaye.
Mm.
Mm.
sauransu. Wani ya ce mun wallahi sanadiyar haka ya dawo gida yana gida.
Sanadiyar wannan waƙa.
Eh, sanadiyar wannan waƙar ya koma gida.
Mm. Waƙar mahaifiya.
Da Allah, da misali kan ka ci gaba, da ya zo ya gaya maka haka,
Mm.
Mm.
da ka tuna a zuciyarka domin duk mawaƙi yana samun wannan ƙalubalen
Mm.
Mm.
na ana kallon ka baka da abin yi, baka san me kake ba, mawaƙi ne kamar abun banza.
Mm. Gaskiya.
Da ka ga wannan gudunmuwar da ka bayar, saƙon da ka tura ya je inda kake so har ma ya yi amfani, ya ka ji a zuciyarka?
Mm. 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 Na ji daɗi saboda na san Allah zai bani lada.
Mm.
Duk waƙa ce na yi wasu na kallonta kamar haramun, kiɗa ne ake yi amma saƙo ne a cikinta da magana aka isar kuma fikira ce wacce Ubangiji yake bawa ba kowa yake bawa ba.
Mm. Mm.
So za ka isar da wani saƙo wanda zai iya jawo hankalin wani.
Mm.
Wani wa'azi ne ma kai a ciki.
Mm.
Har wani taso daga wani gari ƙila ya shekara da shekaru iyayensa ba su gansa ba ya dawo gida.
Mm.
Ai dole akwai jin daɗi a wannan al'amari sosai
Mm.
Mm.
saboda ba ka san iya abin da Ubangiji ya rubuta maka ba.
To lallai wannan waƙa wato akwai ɗimbin wato saƙonni a cikinta, musamman akan mazaje da suke tsallakewa. Wani ma fa yana garin. Wani yana garin, wallahi wani zai iya tafiya hotel ya kwanciyarsa, ya wance kalar da iyalin. Lallai wannan ƙalubale ne. Yanzu a matsayinki misali, a matsayinki na ƴa mace, kawai sai mijinki ya ware ya tafi irin tsawon shekara ɗaya, shekara 2 bai dawo ba, ba waya, ba aiken 'yan abubuwa misali. Da Allah wani irin hukunci kike tunanin za ki ɗauka?
Ka ce shekara 1, shekara 2, in dai bai wuce shekara 2 ba zan iya zama na yi haƙuri.
Ki jira.
In jira.
Da ya za ki ci abinci?
Zan iya fita na nema aiki. Ko kuma irin ɗan abubuwan cikin gida, ɗan ƙulle-ƙulle haka zan iya yi. In kuma na aiki ne ma zan iya fita in je nema aiki.
Amma haka aka so?
A'a, ba wanda zai so aka yi.
Ran da ya dawo kuma wane hukunci za a Wane hukunci za a masa?
Gaskiya kam. To,
Musamman ya saboda barka Misali tsaya, ai misali ne dan yana faruwa.
ban ma fata ya faru.
Yanzu misali, Abdul, kaga da yawa zaka ga da yawa waɗansu in suka irin wannan tafiyar, in suka tashi dawa zaka gansu sun dawo zirin ƙayau.
Ba komai.
Ba komai saboda sun yadda albarka a gida, sun tafi, sun bi wani abu. Ta ina ko za a samu albarka?
Gaskiya da dama.
Misali a dawo. To yanzu misali in yi miki irin wannan dawar zirin ƙayau ɗin ba komai ba wani labari.
Allah ne ya kama shi ai.
Kamar Allah ne ya kama shi, ya kama ku dai tunda in ya kawo da za a ci daɗi.
Kina nan kina jira ki ɗora ki jiƙa tukunyar ki da mai.
Gaskiya kuma irin wannan fa ba abin da suke dawo da shi gida.
Wataƙila ko
Sabida ai ka bar iyalinka ya kowa naka ai haƙƙi ne ma.
Wasu ma mutuwa suke fa.
Wani ma baya neman hanyar gida sai ciwo ya buge
Eh tabbas wallahi sai ciwo kan ya
Idan ya dawo miki haka zaki zauna jinya?
To ni dai ba zan iya ce maka komai ba dai.
To bari mu duba mu gani. Akwai saƙonni a ciki na tabbata dole. Amma fa wato Abdul, sai ka rera mana waƙa a haka kafin mu karanta saƙonni sannan mu buɗe.
Gaskiya. Ni ina ma da tambaya.
To, bismillah.
Ya maganar gidan biki, kana zuwa gidan biki?
Ina zuwa sosai kuwa. Ai biki da shi aka san ma.
To yanzu idan masu sauraro wani yana son
A ban gane da biki aka san ku.
To shi
To ai dan mawaƙi biki shine, ai biki shine mawaƙi.
Tabbas.
A yanzu? Ai da na zaci in an yi waƙa an kai kasuwa ne da su ake jibugo kuɗi.
Eh wannan daban, amma biki yana da matuƙar amfani ga mawaƙi saboda a nan wasu suke ƙara sanin shi, a nan wasu ake haɗuwa da mutanen arziki a gaggaisa da sauransu da ba wai iya show kaɗai a tara mutane ba, wani iya show ɗin daga nesa yake kallon ka.
A an tara mutane ana tara kuɗi.
Eh ana wannan amma wani ba zai samu ganin ka ba irin ko a gaisa ko wai saboda kana tunanin in ka zo inda yake ba ka san iya wa'anda za ku haɗu ba.
Kuma baka sani ba, wato irin wannan gurin a nan mutum yake ƙara ganin martabarsa. Yanzu ka taɓa zuwa wasu ƙasashe don yin wasa, misali wace ƙasa ka je?
Ni gaskiya ni Nijar na taɓa zuwa, ni ba inda na taɓa zuwa.
To ɗauki Nijar ɗin da ka je, wanne irin tsaro, wanne irin kulawa ka samu? Misali za ka ga ni dai a kankin kaina akwai ƙasar da na je, sai da na ji dama da yadda zan ɗauki hoto saboda a lokacin ni baƙon abin ne. Wata ƙasa muka je, a Abidjan muka je.
Cote d'Ivoire kenan.
Eh, wato ina gaya maka lokacin da muka je muka sauka a filin jirgi, na ga mutane sun fi, kai mutum sun fi 10,000 suka zo suka tare mu. Airport ɗin nan ta cika dam da mutane. Ga har da irin DSS fa, irin jami'an tsaro dai da jiniya fa, ambassadors bakwai ne suka zo suka tare mu da ta Najeriya guda.
Jami'an tsaro.
Inyamura ce amma kar ka ga yadda take murna mutanen ƙasar ta.
Mutanen ƙasar sun
Sun zo. Aka ba mu kulawa yadda ka san wani shugaba ne ya sauka. Amma abin da yake ban mamaki, me isa ba ma samun irin wannan tagomashin a ƙasarmu?
Eh, ita ƙasar mu gaskiya kamar ba ta ɗauki abin da muke yi da muhimmanci ba, musamman gwamnatin mu haka. Eh, ba su ɗauki music, kuma music yana taimakawa ƙasa sosai.
Gaskiya.
Saboda kasuwanci ne ba ɗan ƙarami ba.
Akwai matasa, ɗumbin matasa a gurin.
Yauwa, kuma shi ne yafi kowace masana'anta ɗaukan ma'aikata.
Music.
Music yafi kowace masana'anta ɗaukan ma'aikata.
A irin research ɗin da kai?
Eh, a research yafi kowace masana'anta ɗaukan ma'aikata.
Misali kamar ta yaya ya zama haka?
Misali.
Abu ne wanda kowa yana sha'awarsa. So kamar yadda ma irin kamar waƙa ba ta da ƙa'ida yanzu, za ga wani Mawaƙi ne dai haka a unguwarsu ma ba kowa ya san yana waƙa ba, amma zai siyo kayan studio ya ajiye a gida saboda yana son abun. Tara kuɗin shi zai yi ya siya ya ajiye a gidansa, ɗakin da yake kwana yake yin waƙar.
Yanzu misali mu ɗauki waƙa guda daga ran da ka ɗora alƙalaminka akan takarda ka fara rubuta ta zuwa kan bidiyonta da fitarsa kasuwa. A hasashenka aƙalla mutum nawa ne suka ci abinci a waƙa guda daga ran da ka fara wannan?
Gaskiya suna da yawa. Don ko iya 'yan downloading kuɗin da suke samu. Akwai lokacin da na je, kamar na je wani event a Gombe. Akwai wasu 'yan downloading da suka kawo mun kuɗi kyauta.
Saboda irin arzikin da ka samu.
Wallahi.
Ni ma na sha samun irin wannan.
Suka kawo mun kuɗi kyauta, suka yi mun godiya har muka yi hotuna da su. So duk irin wannan abun ba ka san iya mutanen da suke cin arzikin ka ba.
Yanzu misali in ka ɗauka lokacin da ka fara rubuta ta, ka siyo biro, ka siyo takarda, an ƙaru da kai ko? Ka zo studio, ka biya kuɗin kiɗa, an ƙaru da kai. A kuɗin kiɗan nan da ka biya akwai mai studio, akwai yaron studio, akwai wanda zai ɗauke ka murya, akwai wanda zai maka mix down. Aƙalla mutum nawa?
Kusan mutum suna da kusan mutum shida.
Shida kenan ko?
To sai a yi mai kuma.
Ke yi da muhimmanci ba musamman.
Tayani sai a yi mai kuma. Misali.
Sai a zo kuma a fara tunanin da za a saki waƙa.
Ta. Wajen fito da ita kafin nan tukuna iya audio ya haɗu.
Iya audio.
Mu tafi bidiyo.
Za a tafi
Aƙalla in za a tafi bidiyon nan mutum nawa ne suke taruwa su fitar da wannan bidiyon?
Wallahi sai aƙalla mu kusan mutane nawa za a taru, ga director, ga producer, ga wanda zai nemo, ga location manager, ga 'yan rawa.
Ga 'yan rawa.
'Yan rawan nan aƙalla ka zuba ce nema mafi ƙanƙanta Ka zuba 20 goma goma.
20.
Kowa fa zai samu kuɗi.
Ga sound wanda zai saki DJ.
Eh, ga DJ, ga editor.
Ga wajen ma da aka je shooting.
Ga costumier wanda zai kawo kaya.
Ga wanda zai kawo kaya.
Ga makeup.
Ga makeup.
Ga editor.
Ga editor, ga wacce za a ɗauko a sa a ciki.
Ga lightina.
Ga lightina.
Shi kuma lightinan nan watakila hayo fitilun akai.
Kamara shi ma hayowa zai.
Ga kamara, ga kamara, ga kamara operator, Ga mai drone.
Drone shot, shi ma mai drone shot. Shi ma operator ne na daban.
Na daban.
So duka
Tabbas research ɗinka gaskiya yake.
Wato
Kasuwancin music yana da girma sosai, musamman a kaman yanzu mu nan arewa ne haka. Eh, abun ya zama haka, ya zama kaman lalatacce. Sakamakon saboda ba a ɗaukarsa da muhimmanci.
Amma rashin ɗaukar shi da muhimmanci ba a ku ba ne ba, kamar ina tunanin in ka girmama sana'arka za a girmama maka. Yanzu misali bari na yi maka misali da Indiya. Kaga lokacin da aka fara a harkar fim ɗin Indiya sun samu ƙalubale da hantara da ganin mutanen banza ne da wane ne.
Dama duk
Yau kuma da harkar Eh, yau da harkar ta kafu sai suka yi tsalle, sai suka yi mata katanga.
Har America ma an samu wannan ai.
Sai suka kewaye abarsu, sai suka ce to fa ba mai shigowa nan tsakiya domin ta zama gol.
Ƙwarai kuwa.
Sai ɗan Kafur da ɗan Khan.
Da ɗan Khan.
Su ne kaɗai za su yi.
Saboda su suka kafa
Sai kuma, sai kuma wanda idan misali ɗan wani babba ne to fa sai ka zo kai mata bautar gaske.
Ƙwarai kuwa.
Sannan za ka shigo. Me yasa ku ba ku ɗauki wannan salon ba?
To, abun ne namu ko da ace ka taro nan, ka taro nan, to wasu sai su yi haka.
Su banɗare?
Su banɗare.
A ba masu itan kenan haka.
A'a.
Ba haɗin kai kenan.
Haɗin kanta. Wanda zai haɗa muku kan zai iya zuwa a bashi wasu kuɗaɗe a zo a ce za a taimaka wa masana'anta, ku neme shi ku rasa. Duk muna samun irin wannan ƙalubalen. To zuciya ce irin ba kowa zai iya daurewa ba, ya daure ayi aikin dan Allah domin wasu ba ko ba mu ba, ko da ace mu ba mu amfana ba. Wanda suke zuwa a baya za su amfana kuma ba za a manta da mu ba.
Ina asalin masu harkar waɗanda suka sha hantara a baya, suka je neman aure aka hana su, aka ce mawaƙa ne, suka kai gidajen wasu gidajen rediyon aka ce ba za a sa ba, suka kai a siya aka ce ba za a siya ba. Sun sami irin wannan hantara hantara. Ina suke? Ba za su iya dawowa su kasa su tsare ba tunda tasu ce?
To wallahi oga gani nake kamar duk sun haƙura.
Sun haƙura.
Wallahi haka nake gani saboda duk wanda ka nemo yanzu Ta zama gold kuma amma duk basa nan.
Ta zama gold fa.
To
Allah ya kyauta.
Ya kamata ba masu sauraro.
Bari Akwai saƙonni da suka shishigo a waya. Bari mu karkata gurin Malam Ibrahim.
Me saƙon suke cewa?
To Malam Abubakar, musamman ma dai saƙonnin ka san da yake kai tsaye a masu bibiyar mu a shafukan sada zumunta, musamman ma kamar Facebook, ana kallon mu kai tsaye yanzu haka. Akwai wanda yake cewa assalam, ina yi babban bako Abdul D1 fatan alkhairi. Wace waƙa ya fi so a cikin waƙoƙinsa? Sako daga Halliru Gamasi.
To, wace waƙa ka fi so?
To ni yanzu wace waƙa zan ce ina duka ina
Wace ka fi so ita
Wacce ka fi so ai.
Waƙa fa duk ni na rubuta ba.
Wata kai sai kana son kowa.
Misali abinda ake magana ai zaka ji an ce kamar kowane mawaƙi akwai irin bakan damiyarsa wanda ya fi ji da ita.
Ka gane Duk da kowace bakan damiya ce saboda akwai wahala wajen rubutunta.
Akwai wahala. Masha Allah. Me saƙo na biyu yake cewa?
Wannan yake cewa daga mahaifar Abdul D1, ina muku fatan alkhairi, kuma wannan waƙa ta yi daɗi kuma ta yi ma'ana sosai. Sako daga Sama'ila Ahmad Duke. Kuma tambayar sa wai menene gaskiyar, duk da dai kamar ya ɗan yi bayani a baya, amma menene gaskiyar ko kuma ɗan saɓani wai tsakanin su da mawaƙi Umar M Sharif.
To, an samu saɓani?
An samu saɓani?
Ni ban sani ba wallahi.
To, labarin kurege ne.
To gashi amsar sa nan ta fito.
Ina ce mahaifar taka?
Mahaifata Dukke Funtuwa.
Dukke ko?
Masha Allah.
Gashi nan shi ma da yake.
Na'am.
Na'am, to wannan ma yake cewa yana mana fatan alkhairi, ga masu dai fatan alkhairi kamar Aliyu Maula Yarga, amma dai zan fi so mu karanta wanda suka yi tambaya ko?
Suka yi tambaya gaskiya.
Wannan yake cewa assalam, fatan alkhairi, sako daga Sabi'u Falki Inusawa.
Masha Allah.
Yana shi ma dai fatan alkhairi ne. Wannan ma yake cewa assalam, fatan alkhairi a gare ku, Allah ya ƙara ɗaukaka, sako daga Garba ɗan Caki. Wannan yake cewa assalam Abubakar Sani, fatan alkhairi a gare ku.
Muna godiya.
Kai tsaye nake kallon ku daga unguwar Inusawa City.
Masha
To wannan ma mun karanta.
To, sai mu ba masu
Saƙonnin dai.
Saƙonnin ga su nan sama da guda 100 da wani abu.
Yawanci dai.
Gaskiya.
Sama da 100 da wasu, amma wasu fatan alkhairi ne. Wannan yake cewa assalam, to shi ma mun karanta waƙar da ya fi so kenan. To bari mu dai koma ga shi kan shi kafin mu ƙara lalubo wasu.
To bari mu koma ga masu ɗaukar waya ba. Fatima.
Na fi so mu lalubo wanda suka yi tambaya ne nan, duk fatan alkhairi ne da yawa.
To ka ci gaba da lalubo mana kafin mu ɗauki waya, gashi nan ma ta fara bugawa.
Lambar da za a same mu ko? Ai
Ai gashi nan ta fara bugawa ina ganin.
082 443 985 ko kuma 022 191 985. To ga wani yana kan layi, bara mu ɗaga mishi.
Masha Allah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Barkan ku. Wa alaikum assalam, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Kai tsaye kuna tare da Ibrahim bin Jaya, ina kira da garin Jaya.
Masha Allah Malam Ibrahim, ga ka ga babban
Babban bako Abdul D1, ina maka barka da zuwa.
Masha Allah, ina amsa.
Wannan gida nasara ne albarka.
Na.
Wato ni tambayar da nake so na yi wa Abdul D1. Ka san kowa za ga akwai waɗanda ya fi jin daɗin aiki.
Haka.
To ni ban san Abdul D1 shin da wa ya fi jin daɗin aiki a mawaƙa mata. Sannan akwai abin da mawaƙa suke yi na fitar.
Featuring.
To shi da wa ya fi so ya haɗa nasa shi ma ya fitar ɗin. Saboda kun san ita sana'ar nan kuwa misali wanda kamar za ku haɗa harkar zuwa a turi ita fi son kai harkar da Kuma yau ya warware min abin da ake tsada sun samu matsala da Umar kan su.
Haka.
Dan an ce magana bakin da ya tafi daɗi. Na ji daɗin wannan tambaya Ibrahim bin Jayan, a tashi lafiya.
Na to muna godiya. Ka ji shi magana yake Da wace mawaƙiya ka fi jin daɗin aiki?
Ka ji abin da ya ce.
Eh, na fi jin daɗin aiki da Murja Baba da Khairat Abdullahi sai Shamsiya Sadi.
Wato ka burge ni, in wani mawaƙin ne zai ta inda inda yana kwana-kwana, ɗaga mana waya ta biyu mu ga.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barkan ku da warhaka.
Barka ka dai.
Kuna magana da Sadiq daga wannan Tudun Wada Bompai.
Masha Allah. Ga ka ga babban bako, akwai tambaya ko shawara?
Ya burge ni sosai da sosai.
Masha
Amma fa ni a lokacin da ya fito da wata waƙarsa a lokacin aka yaudare ni.
Aka yi me?
A lokacin aka mun wata yaudara.
Wasu waƙa kenan.
Dan har yau ba zan taɓa manta da wata waƙar sa kaga alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani. Kaga wannan waƙar abin da yake so na. Sai na ji kamar farko ka gani yake labarin.
Sai kuma ƙarshe aka sauka da kan hanya, sai na sha azaba.
Sun mai sauka ne.
Naga lokacin ni ma fa 'yar taliyar nan ana bani, amma da na sha azaba da na ce to wannan mawaƙin na sauka da kai. Sannan akwai wata waƙar sa Halimatu Sadiya.
To wannan network ya mai lalata. Kaji shi lokacin da ke waƙar lokacin aka yi mai sauka ne. Za mu so ka ɗan rera mana wannan waƙar.
To alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani. Musamman in ya shiga halin soyayyar zamani. Yau gani cikinta na rasa wanda zai fidda ni. Sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni.
Wato baka sani ba. Wallahi na zaci Umar ne wannan waƙa. Ni kai na fa ka nemi wasa da hankali. Bari mu ɗauko wannan waƙar mu ɗan shaƙata da ita.
Abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayya ke damuna zana faɗa ba zan ɓoye ba.
Nima abin da yake raina zana fitar in huce takaici. Soyayyar ke a raina zana aje ba za ta fice ba.
Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani. Musamman in ya shiga halin soyayyar zamani. Ya bani cikin ta na rasa wanda zai fidda ni. Sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni. So a aikace, fayyace, tafiya ce. Ni a mutunci, kai zance ban canzawa.
Na gamsu da sanarki, sarki har kyawunki. Ni ma ina saki kwatankwacin kalaman baki. Kallon sa ya sama na har na yi ra'ayin ƙaunar ki. Ni da ke in muna tare babu mai raina ki. Na riƙe ƙauna a raina.
To saura 'yan daƙiƙu.
Bari mu ɗaga mu ji waye a kan.
mu ƙarasa da lambobin wayan nan na ga mata suna ta buga na.
Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'a, layin mata ne.
Layin mata ka biyo.
Maza ai sun ɗana. To bari mu ji waye a kan layi kuma.
A wannan. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi Ai ana tare.
A kai haƙuri ka biyo layin mata.
Ana. To wanda Allah ya ba.
Hello, salamu alaikum. To wannan an samu matsalar network. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ka biyo layin mata.
Allah ya bashi bashi.
A bashi kawai?
Ai ana tare.
Salamu alaikum.
To network ya buga mu.
Ga dai wani akan layi.
To.
Hello, salamu alaikum.
Yawwa.
Amu alaikum salam.
Hello?
Hello, salamu alaikum.
Kai tsaye kuna tare da Hafsa ƙanwar Okasha, ɗaya daga cikin ƴan uku.
To, masha Allah. Sannu Bako.
Ga ki ga babban bako.
To ni dai ina mai fatan alkhairi.
To,
To ba tambaya ba shawara. To muna godiya.
Mun gode.
Ba gawa bari mu ɗaga wannan mu ji. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Amu wa alaikum.
Barkanku da aiki, barkanku da yamma.
To, barka da.
To kuna tare da Wasila Abdulrahman mai kemis Gezawa, ine muku fatan alkhairi.
To masha Allah Hajiya Wasila.
Gaskiya muna jin daɗin shirye-shirye na nima wallahi wannan waƙar na ɗauka Umar ne yayi wallahi.
Ni ma an yaƙe ni gaskiya.
Ashe shi ne, ashe shi ne yayi.
Shi ne ya yi ta.
Ikon Allah, wallahi murya to ta iri suna iri ɗaya.
Gaskiya ne.
To kuma ana ɗaukar sa iya zuwa gidan biki.
To kana ji wace hanya ake bi a ɗauki a
Ana ɗauka.
Wace hanya
same ka?
Eh, akwai lambobin mu akan
Wata Ka tashi lafiya. Wasila Abdulrahman mai kemis Gezawa, ine muku fatan alkhairi.
Masha Allah, to muna godiya. Waɗanne hanyoyi ake bin ka a same ka?
A same ka?
Eh, akwai hanyoyin da ake bi a same mu. Akwai Instagram ɗin mu aka shiga akwai number waya.
To.
In aka searching Abdul D1 za a gani. Facebook ma haka Abdul D1.
To wanda bai da ƙwarewar shiga wannan za ka iya karanta ta yanzu.
Wanda bai da ƙwarewar shiga. To za mu iya karanta number waya shine 080 67 63 41 98.
Wannan ita ce lambar da za a same ka.
Bari mu ɗaga mu ji.
Mu ɗauki ina ga kusan ta ƙarshe.
Na'am.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ga ka ga babban bako.
To kuna tare da Ibrahim Dangote Academy daga Tudun Murtala Kuwait.
Babban bako.
Haji Ibrahim, ya aiki ya?
Alhamdulillah wa wallahi.
Masha Allah.
Gaskiya kun mana babban kamu fa.
Gaskiya ne to. Akwai tambaya ko shawara?
Ina da tambaya gaskiya.
To bismillah.
Duba da shi mawaƙi ne wanda kuma wanda zamani yake tafiya da shi.
Gaskiya.
Duba da ya yi waƙoƙi da dama, za ka ji muryar su ma tana ɗaya da M Sharif. Duk na san kamar M Sharif gidan shi ne. To ni tambayar da zan mai a nan shi ne. Duba da ita harkar nan ta waƙa. Kowa za ka ji yana cewa bai san adadin waƙoƙinsa ba, shi ma na san da zama lallai ya san adadin waƙoƙin. To adadin waƙoƙin nashi a taƙaice zai iya kaiwa nawa?
To masha Allah.
Kuma tambaya ta ƙarshe. Muna jiran waƙar Nasara Rediyo.
To muna godiya.
To muna godiya. Ka ji dai tambayan da yayi.
To adadin waƙoƙinka, sannan kuma ga wani ƙoƙon bara ya miƙa mana waƙar Nasara. Ai kamar ka taɓa ɗaukan mana alƙawari ma.
Cewa zai yi waƙan.
Wallahi na manta.
Ka manta. To.
To ni waƙoƙi gaskiya ban yi waƙoƙi da yawa ba.
Gaskiya ne.
Waƙoƙi na saboda kasancewar lokacin yin su kullum na yi waƙa bai fi irin za a ce 50 ba haka ko 60.
Ai da yawa 50 ko?
Waƙa 50 ai ba wasa ba ne ba.
To bai fi
Ka burge ni, amma za ka ji wasu mawaƙan sun ce na yi waƙa dubu ɗari biyar.
Wasu ma cewa suke ba san
To ba ka yi waƙa 1000 me ta baka?
Gaskiya.
To duba da yanayin lokaci a gurguje, muna so kai sallama da masu saurare, sai kuma a zuwa na wasu lokutan kuma insha Allahu in mun miƙa goron gayyata za ka amsa mana.
Na'am insha Allah. To gaskiya na ji daɗin kasancewa ta a yau.
Na'am.
Sakamakon rabon da in je radio station ma na kai shekara 1 ko 2.
Gaskiya ne.
To gaskiya na ji daɗin zuwa na kuma na yi abubuwan da suka kwanta min a raina. And then ina farin ciki Allah ya sake haɗa mu da kuma masoya a kowane lokaci, sannan ku jira Alƙali yana tafe.
Alƙali yana tafe.
Insha
To muna godiya. Ina ga a nan za mu gintse shirin duba da yanayin lokaci. A madadin shugabannin gidan rediyon Nasara, Injiniya Muhammad Inuwa Jika, sai shugaban sashen shirye-shirye Abubakar Adamu Rano, sai wanda ya sada ni da ku, Ibrahim Baƙo Ɗanbatta, sai abokiyar aiki
Baƙo Ɗanbatta. Fatima Usaini Emite.
Ni Abubakar Sani ke cewa mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu.
Tauraron Nasara ne.
Faɗakarwa ta cewa.
Tauraron Nasara ne.
Kai har da nishaɗantarwa.
Tauraron Nasara ne.
Kun nutsu ku yi saurarawa.
Tauraron Nasara ne.
Ana yi da gabatarwa.
Tauraron Nasara ne.